Gwamnatin tarayya ta soke faretin soja da aka saba yi a duk zagayowar ranar dimokuraɗiyya. An gurfanar da wani Ba'indiye da 'yan Najeriya 12 a gaban kotu kan zargin satar dizal da kuɗinsa ya kai naira biliyan 4. Gwamnatin jihar Kano ta kafa kwamiti na bincike kan musabbabin tashin gobarar kasuwar sai da wayar hannu ta Farm Center. Daga ƙasashen ƙetare, ƙasar Saudiyya ta sanar da buɗe ƙofar ta ga masu son zuwa umara. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Sunana Binta Abba Yakasai, ɗauke da cikakkun labaran. Gwamnatin tarayya ta soke faretin soja da aka saba yi a duk zagayowar ranar dimokuraɗiyya wanda za a yi a gobe Alhamis 12 ga watan Yuni shekarar 2025 don bikin cikar Najeriya shekaru 26 da dawowa mulkin dimokuraɗiyya. Kwamitin shirya binciken ranar dimokuraɗiyya ne ya shaida hakan, yana mai cewa Shugaba Bola Tinubu zai yi jawabi ga al'ummar ƙasa kai tsaye da misalin ƙarfe 7 na safe a ranar Alhamis ba tare da faretin soja kamar yadda aka saba ba a baya, saboda zai halarci zama na musamman na Majalisar Tarayya da misalin ƙarfe 12 na rana. Yayin zaman ana sa ran zai gabatar da jawabai kan halin da ƙasar nan ke ciki tare da nazari kan yadda dimokuraɗiyyar Najeriya ke gudana da kuma kira na musamman don haɗin kai wajen sake fasalin tsarin ƙasa. Haka zalika, yammacin ranar ta Alhamis da misalin ƙarfe 4 za a gudanar da babban taron jawabi a dandalin taro na fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, inda za a tattauna kan cigaban dimokuraɗiyya mai taken ƙarfafa nasarorin dimokuraɗiyyar Najeriya, muhimmancin sauye-sauye da za su ɗore. An buƙaci al'ummar Najeriya da su saurari jawabin shugaban ƙasa da kuma bayar da tasu gudunmawar cikin tattaunawar kan yadda za a zurfafa ginshiƙan dimokuraɗiyya da sauye-sauye masu ma'ana. Shugaban kamfanin Dangote, Alhaji Aliko Dangote, ya bayyana cewa nan gaba kaɗan za a samu babban sauyi a harkar man fetur a Najeriya. Ya bayyana haka ne a lokacin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kai masa ziyara a matatar mai ta kamfaninsa da ke yankin Lekki a jihar Legas, wacce aka gina da kuɗin da ya kai dala biliyan 20. A cewar Dangote, wannan sauyi da ake jira ba wai kawai man fetur ba ne, amma canji ne da zai shafi gaba ɗaya tsarin gudanar da harkokin mai a ƙasar nan. Ya ce bayan wannan ziyara da shugaban ƙasa ya kai musu tare da ƙarin goyon baya da makamashi da ya ba su, nan ba da jimawa ba za a fara ganin sauyi daga gare su, kuma hakan zai shafi dukkanin fannin mai a Najeriya. Matatar man Dangote ta fara sayar da man fetur a watan Oktobar bara, lamarin da ya taimaka wajen rage farashin man a kasuwar cikin gida. Sai dai wasu daga cikin dillalan man fetur a Najeriya na ganin ya kamata matatar ta riƙa sayar da lita ɗaya ƙasa da naira 800, la'akari da cewa ana sayar da man fetur da ɗanyen mai a kuɗin naira maimakon dala. Dangote dai ya nuna ƙwarin gwiwar cewa kamfaninsa zai taka rawar gani wajen samar da isasshen mai ga 'yan Najeriya tare da sauƙaƙa matsin da mutane ke ciki sakamakon hauhawar farashin fetur a ƙasar nan. A wani labarin kuma, sashe na musamman mai kula da laifukan damfara na rundunar 'yan sandan Najeriya SFU ya gurfanar da wani Ba'indiye da wasu mutane 12  'yan Najeriya a gaban babbar kotun tarayya da ke Legas. Ana zargin su da haɗa baki wajen karkatar da dizal ba bisa ƙa'ida ba da kuɗinsa ya kai naira biliyan 4 mallakin kamfanin Dangote. An gurfanar da waɗanda ake zargin a gaban mai shari'a Dende Defodu, inda ake tuhumar su da laifuka 16 da ke da alaƙa da haɗa tuggu da karkatar da dizal ba bisa ƙa'ida ba da kuma karɓar kuɗaɗe ta hanyar karkatar da dangogin fetur. Lauyan masu ƙara MY Bello ya shaidawa kotun cewa waɗanda ake zargin ma'aikatan kamfanin Dangote ne da kuma wasu kamfanoni da ke da sufurin fetur daga matatar Dangote zuwa depo-depo ɗin kamfanin na Ibese da Obajana. Mutum biyu ne ma'aikatan kamfanin Dangote, yayin da sauran suke aiki da wasu kamfanoni guda bakwai. A cewar lauya Bello, an aikata laifukan ne daga tsakanin watan Janairun shekarar 2022 zuwa Disambar shekarar 2023. Shi kuwa Ba'indiyan, wanda ke aiki da kamfanin Regal Gate Limited, Alkam Limited da Prestige Limited, kuma kamfanin Dangote ya ɗauke shi kwangila, ana zarginsa da karkatar da lita 1,530,893 ta dizal da aka ƙiyasta farashinsa a kan Naira biliyan 1.53. Bello ya ce tuni aka bayar da belin wasu daga cikin waɗanda ake zargin bisa sharaɗi daban-daban. A yanzu alƙalin ya ɗage shari'ar har sai ranar 22 da 23 ga watan Yuli don ci gaba da sauraron ƙarar. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abba Kabir Yusuf ta bayyana nasarar da ta samu dangane da shirinta na gyaran tarbiyyar yaran da suke gararan ba a tituna da tasoshin mota kuma da gidajen kallon bal. Mataimakin babban kwamandan hukumar Hisba na jihar Kano mai kula da fasahar sadarwa, Malam Adamu Haruna Bayero ne ya bayyana hakan, inda ya tabbatar da cewa an killace yaran ne don gyara gobensu. Abokin aikinmu Mujahid Wada Musa yana ɗauke da ci gaban wannan labari.
Malam Adamu Haruna Bayero ya ce sun tattaro yaran ne ta hanyar bin tashoshin mota da kuma kwararo-kwararo da dama a sassan jihar, kuma akalla suna da yara 230 inda ake ba su kulawa ta musamman a makarantar First Lady da ke Mariri, karamar hukumar Kumbotso.
Wannan program ya fara tun 31 ga watan shekarar da ta gabata, Disamba 2024. A yanzu haka muna da watanni guda 4, kuma an tattaro waɗannan yara ne a guraren da suke rayuwa, kamar yadda na faɗa, ba a ƙarƙashin kulawar iyayensu ba ko magabatansu. An bibbi bakin kasuwanni, an bi gidajen kallo, an bi bakin tashoshi, wanda duka yaran nan an ɗauke su ne a kwararan da bai fi guda biyu ba a jihar Kano. A nan aka ɗauko su da adadin sai kai 230 don fara gwaji da su a cikin adadin lambar da ake da su na ƙananan yara da suke rayuwa a jihar Kano ba a ƙarƙashin kulawar magabatansu ba, wanda adadinsu adadi ne mai yawa. Ko ƙididdiga da wata ƙungiya ta duniya take fitarwa tana magana cewa aƙalla sun haura 8,000 a cikin jihar Kano da suke rayuwa.
Wasu daga cikin yaran sun bayyana gamsuwarsu ga gwamnatin jihar Kano bisa raba su da aka yi da gararan ba akan tituna.
Ni abin da nake a waje, zan je in gari ya waye, zan je in yi dako. In na je na yi dako a cikin kasuwar Wambai, sai in shiga gidan kallon ba 150 kwanta. Alhamdulillah, mun samu ci gaba sosai tun da yanzu ma gashi nan yanzu muka gama karatu. Tun daga amma muka zo, tun daga amma za mu fara, sai mun kawo, sai mun dawo Fatiha, sai mu ɗaya.
Eh, gaskiya magana gaskiya, abinda muke yi a waje ba shi muke yi a nan ba gaskiya. A waje ba kowa mu ba ne nan ke sallah, amma da muka zo nan ana yi. Azumi ma ba kowa ba ne nan ke yi, amma da ka zo nan ana yi. Kuma magana gaskiya, muna jin daɗi, addu'o'i ana koya muna, karatun boko ma ana muna, na Arabic ma ana yi. Gaskiya abin da zan iya cewa shine Allah saka da alkhairi, Allah ya biya mai bukatun shi, Allah ya ƙara nasara a abubuwan da yake.
Ni kuma iyakacin abin da zan ce wa gwamnatin Kano, Allah ya saka mata da alkhairi. Na gode, na gode.
Ƙarshe Malam Adamu Haruna Bayero ya ce lokacin da suka tattaro yaran sun fuskanci matsaloli, domin kuwa sun samu wasu yaran ba su da lafiya, amma yanzu an samu ci gaba sosai. Mujahid Wada a labaran Muhasa.
To a nan ma gwamnatin jihar Kano ta kafa wani kwamiti da zai binciki musabbabin gobarar da ta tashi a kwanan nan a kasuwar wayoyin hannu ta Farm Center da ke jihar. A ranar Juma'ar da ta gabata dai gobara ta tashi a kasuwar wacce aka yi kiyasin ta ƙone shaguna sama da 300 tare da janyowa 'yan kasuwar asarar miliyoyin naira. Sakataren gwamnatin jihar Alhaji Umar Ibrahim ne ya rantsar da kwamitin a madadin gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf. Kwamitin dai zai kasance ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ayyuka na musamman na jihar Alhaji Umar Ibrahim, kuma yana da wakilai daga hukumomin gwamnati da jami'an tsaro da ma manyan masu ruwa da tsaki a harkokin kasuwanci. An dai ɗorawa kwamitin alhakin gano ainihin abin da ya haddasa gobarar, sannan kuma ya gano yawan asarar da aka tafka da kuma bayar da shawarwarin kaucewa sake afkuwar irinta a nan gaba. Sakataren gwamnatin dai ya hori kwamitin da yin aiki tuƙuru wajen ganin ya sauke nauyin da aka ɗora masa. Ya kuma yi kira ga ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun jama'a masu hannu da shuni da su taimaka wa 'yan kasuwar da tallafi ta hanyar asusun da gwamnati ta tanada, yana mai tabbatar da cewa za a yi adalci a wajen rabon tallafin da aka tara.
Ana sa ran kwamitin zai kammala aikinsa tare da miƙa rahotonsa cikin mako ɗaya daga ƙaddamar da shi. A nan ma al'ummar garin Zabuwa da ke ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a jihar Kano sun gudanar da zanga-zanga kan buƙatar biyan su diyyar gonakinsu da aikin layin dogo ya biyo ta kai. Da yake nuna takaicinsu, babban jagoran masu zanga-zangar Anas Auwal ya buƙaci mahukunta da su ɗauki matakin hana masu aikin har sai an biya su diyya. Wakilinmu Aliyu Musa Aliyu na da ci gaban wannan rahoto.
Har yanzu dai aikin layin dogon da ya biyo ta jihar Kano zuwa Maraɗi na ci gaba da fuskantar tsaiko sakamakon rashin biyan mazauna ƙauyen Zabuwa diyyar gonakinsu da aikin ya biyo ta kai. Sai dai a cewar al'ummar yankin, sun wayi gari sun ga manyan motoci na share gonakinsu ba tare da an biya su diyya ba.
Kamar yadda kake gani, sun karta wajen nan, gonakin mutane ne, sun baje musu shuka. To a wannan rana sai alƙaliya ta ce a bayan an sanar da ita a zo a gaya DPO na 'yan sanda mafi kusa da mu. Shi kuma DPO mu gaya masa, da mu gaya masa ya turo wakilai suka zo nan wajen. Daga baya muka tafi har area command da shi da wakilin wa'annan mutane. Daga can aka tattauna, aka ce to tunda dai kotu ta ba da oda, area command ya ce wannan abu ne mai sauƙi, su tsaya kar su ƙara shiga gonakin mutane. Yau ina wajen aiki aka kira ni aka ce sun shigo za su ƙara shiga gonakin mutane, amma mutane suka yi resistance, suka ƙi yadda, suka dakatar da su.
Kaga can can ɗin can ma gona ta ce. Nan haka duk gonakin iyayenmu ne, wanda yake an zo an yi zama ba ɗaya ba biyu ba akan a biya mutane haƙƙinsu. Ba hana suka yi ba, mutanen garin Zabuwa suna so a yi wannan aiki fe 100%, amma ina haƙƙinsu yake a biya su kuɗin haƙƙin gonakinsu? Ga sun shuka, an wayi gari wa'yansu sun an turo wa'yansu sun zo sun zana hanya, sun babbaje musu shuka.
Anas Auwal ya ce baya ga rashin biyan su, masu aikin sun kuma share gonakinsu yayin da aka yi shuka.
Kira ga hukumomin tsaro, musamman shi kwamishinan 'yan sanda da mai girma gwamnan Kano da Sarki Sunusi Lamido Sunusi, cewa lallai jama'ar wannan gari mun kai ƙorafin mu ofis ɗin gwamna, mun je wajen kwamishinan 'yan sanda, mun je gidan sarki, gaba da gaba ne wa sarki bayani. Ba wani siga ko wayo da za a fito mutanen garin nan su yadda a taɓa wajen nan ba tare da an shirya da su ba, an biya su. An nace biya, ina bari ina nufin biya wanda ya dace da doka, wanda ya dace da buƙatu da kuma a zamantakewa ta wannan jama'a. Halin duk wannan gonaki da kake gani su ne dai cin mu da shan mu, ilimin mu, kiwon lafiya, komai da komai su ne.
Ina da gona a nan, aƙalla ba ƙasar ba ta kai faɗin hekta 2. To ba su biya ba, to shine muke roƙon kuma ba inda ko ina dai tunda dai abun nan ya faru muke ganin maƙarƙashiya tsakanin mai unguwar garinmu da kuma hakimi da kuma dagacinmu.
Mai garin unguwar Zabuwa Alhaji Auwal ya mayar da martani kan zargin da ake yi musu da shirya maƙarƙashiya wajen biyan waɗannan kuɗaɗen.
Masu aiki sun ce da mutumin da aka tsallake gonarsa da mutumin da baya nan, in aka zo za a ba da kuɗi. Duk wani talaka wanda ba a bashi kuɗinsa ba ya kawo ƙorafi a rubuta, in kai wa dagaci ya tura gidan hakimi, su kuma a kai musu ƙorafi domin a ɗauki haƙƙinsu a basu.
Da dai mun yi ƙoƙarin jin ta bakin wakilin kamfanin da ke gudanar da aikin layin dogon, sai dai bai ce uffan ba. Buƙatar mazauna yankin dai bata wuce biyan su diyyar gonakinsu yadda ya kamata ba. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Hare-haren da aka kai a jihar Filato sun halaka akalla mutane 20 a wannan makon, a cewar majiyar gwamnati da kuma ƙungiyoyin agaji daban-daban. Wannan lamari na daga cikin sabbin hare-hare da tashin hankali da ke ci gaba da faruwa a yankin. Shugaban ƙaramar hukumar Emmanuel Bala ne ya shaidawa manema labarai, inda ya ce hare-hare daban-daban guda uku da suka faru a yankin ƙaramar hukumar Mangu a ranar Litinin da kuma Talata sun biyo bayan jerin hare-hare da ramuwar gayya da ake kyautata zaton sun fara ne yayin da mutane ke aikin haƙar ma'adinai a yankin da ke da arzikin tin. A cewarsa, hare-haren da ake kaiwa a yankin sau da yawa na da nasaba da bambancin ƙabila da addini, wanda ke haifar da hare-haren ramuwar gayya marasa ƙaƙƙautawa. Watanni da suka wuce wasu mazauna yankin na aikin haƙar ma'adinai sai aka kai musu hari da adduna, ko da yake babu wanda ya mutu a harin farko.
Wani jami'in Red Cross ya tabbatar da adadin waɗanda suka mutu cikin sa'o'i 24 a harin cocin, yana mai cewa adadinsu na iya kaiwa 21. Kuna tare da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar talabijin ta Muhasa. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryenmu ta intanet a www.muhasatbr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTBR. To madalla, barkanmu da dawowa. Tsohon ministan sufurin Najeriya Rotimi Amaechi ya ce a shirye yake don shiga ƙawancen 'yan hamayya a ƙasar nan domin ƙalubalantar Shugaba Bola Tinubu. Amaechi, wanda ɗan jam'iyyar APC ne, ya nuna damuwa kan abin da ya kira ƙuncin rayuwa da ƙasar nan ke fuskanta. A wata hira da yi da manema labarai, tsohon gwamnan na jihar Rivers ya ce suna ƙoƙarin samar da haɗakar siyasar da za ta samar da sauyi a Najeriya. Amaechi ya ce bai cire tsammanin yin takarar shugaban ƙasa ba, illa lokaci ne kawai zai tantance. Sai dai tsohon ministan ya ce har yanzu yana nan a jam'iyyar APC kuma bai zama dole sai ya goyi bayan gwamnati ba don kawai yana APC. Ya ce abu mafi dacewa kawai ya sanar da gwamnati abubuwan da suka kamata da kuma abin da 'yan Najeriya ke tsammani daga gare ta. Tsohon gwamnan na jihar Rivers ya kuma koka kan abin da ya kira yadda yunwa ke kashe 'yan ƙasar nan sakamakon wahalhalun tsadar rayuwa da ake ciki. Mr. Amaechi ya ce akwai masu kallon cewa shi ya kuɓuta daga ƙangin yunwa da Najeriya ke ciki, amma kuma magana ta gaskiya ita ce shi ma yana cikin yunwar. Tsohon ministan ya ce a halin yanzu baya son tsayawa takarar shugaban ƙasa, ko da yake abu ne fa mai yiwuwa. Majalisar Dokokin Jihar Cross River ta dakatar da shugabar ƙaramar hukumar Bekwarra, Honorable Theresa Uche, na tsawon watanni 3 domin gudanar da bincike kan wasu zarge-zarge da ake mata. An ce kimanin wakilan ƙaramar hukumar 10 daga cikin 11 ne suka yi ƙarar shugabar, inda tara daga cikinsu suka rattaba hannu suna goyon bayan a dakatar da ita, wanda kuma ɗaya daga cikin wakilan ne kawai bai yarda ba. Ana zargin Honorable Uche da amfani da kuɗin ƙaramar hukumar ba tare da shawarar majalisar jihar ba, tare da yin wasu muhimman ayyuka ba tare da tuntuɓar 'yan majalisar ba. Mai magana da yawun gwamnan jihar, Nisa Gel, ya bayyana cewa an dakatar da shugaban ne domin a samu damar yin cikakken bincike cikin kwanciyar hankali. Shugaban majalisar dokokin jihar, Right Honorable Albert Oyembem, ya ce an ɗauki wannan mataki ne bisa sashe na 14(3) cikin baka na dokokin ƙananan hukumomin jihar da aka kafa tun a shekarar 2025. A halin yanzu majalisar ta amince da naɗa mataimakin shugaban ƙaramar hukumar, Honorable Ebon Odama, a matsayin shugaban riƙo har zuwa lokacin da bincike zai kammala cikin watanni 3 masu zuwa. Daga ƙasashen ƙetare kuma, mamakon ruwan sama da aka yi a birnin Yamai ya haddasa ambaliya a wasu sassan birnin, yanda ruwa ya toshe magudanan ruwa da wasu hanyoyin wucewar ruwa, wanda hakan ya jefa jama'a da dama cikin damuwa. A yankin Wadata, inda ake da tashar motoci mafi girma, da kuma wasu unguwanni na birnin, an samu cunkoson ababen hawa matuƙar gaske, har da motocin gwamnati da ba sa iya wucewa ba saboda ruwan ambaliyar da ya mamaye hanyoyin. Wani mazaunin birnin da ba a bayyana sunansa ba ya bayyana rashin jin daɗinsa da yadda hukumomin birnin ke tafiyar da lamarin, yana mai cewa hukumomin yankin su ne ke da alhakin tsabtace shara da kuma gyaran matsalolin da suka shafi Yamai gaba ɗaya. Ya ƙara da cewa saboda ruwan sama mai yawa da ke ci gaba da sauka a garin, an fuskanci ambaliya a kusan ko'ina. Don haka suna kira ga hukumomin yankin Yamai da su gaggauta ɗaukar matakin da ya dace domin shawo kan wannan matsala. A ƙarshe ya ce suna buƙatar a sake duba dukkan magudanan ruwa da hanyoyin fitar ruwa domin kaucewa afkuwar wasu bala'o'i da ke da nasaba da sauyin yanayi.
Gwamnatin Ghana ta buƙaci ma'aikatan lafiya da ungozoma da ke yajin aiki tun ranar 2 ga watan Yuni da su janye yajin aikin, wanda yanzu ya shiga mako na biyu. Yajin aikin, inji gwamnatin ƙasar, na haddasa cikas sosai ga tsarin kula da lafiyar al'umma. Yajin aikin ya ƙara ta'azzara ne a ranar Litinin lokacin da ma'aikatan suka janye ayyukansu gaba ɗaya daga cibiyoyin kula da lafiya. Rahotannin kafafen yaɗa labarai na cikin gida sun nuna cewa yajin aikin, wanda ya samo asali daga rikicin kan albashi, ya jefa asibitoci da cibiyoyin kiwon lafiya cikin wani hali na ruɗani da cunkoso da kuma gazawa. Gwamnati ta roƙi ma'aikata da su yi sassauci tare da janye yajin aikin domin ceton rayukan marasa lafiya da ke cikin matsanancin hali. Ma'aikatar Hajji da Umara ta ƙasar Saudiyya ta sanar da buɗe ƙofarta ga masu son zuwa aikin umara na shekarar hijira ta 1447 wanda zai fara daga ranar Talata 10 ga watan Yuni. Ma'aikatar ta tabbatar da cewa za a fara bayar da takardar izinin umara ga 'yan ƙasashen waje daga yau Laraba 11 ga watan Yuni ta manhajar Nusuk. Saudiyya ta dakatar da bayar da izinin aikin umara a watan Afrilun shekarar 2025, sannan ta ayyana 29 ga watan Afrilu a matsayin rana ta ƙarshe da masu umara za su bar ƙasar gabanin aikin hajjin shekarar 2025. Mutane sama da miliyan 1.600 ne suka gudanar da aikin hajji bana a ƙasar ta Saudiyya. Ma'aikatar ta bayyana cewa an fara shirye-shiryen tare da haɗin gwiwa da hukumomi da masu ruwa da tsaki domin tabbatar da sauƙin aiwatar da dukkan matakai da kuma ci gaba da ingantawa na ayyukan ibada. Haka kuma ta ce ana ci gaba da ƙoƙari wajen faɗaɗa ayyukan gwamnati ta tsarin fasahar zamani da kuma wayar da kai a cikin harsuna daban-daban da kuma samar da ingantattun matakan tsaro da jin daɗi ga masu umara. To gabaki ɗaya da aka maka kawo ƙarshen labaran, amma kafin mai sallama ga maimacin muhimman kanin su da aka ji tun da farko. Mun ji cewa gwamnatin tarayya ta soke faretin soja da aka saba yi a duk zagayowar ranar dimokuraɗiyya. An gurfanar da wani Ba'indiye da 'yan Najeriya 12 a gaban kotu kan zargin satar dizal da kuɗinsa ya kai naira biliyan 4. Gwamnatin jihar Kano ta kafa kwamiti na bincike kan musabbabin tashin gobarar kasuwar sai da wayoyin hannu ta Farm Center. Daga ƙasashen ƙetare, ƙasar Saudiyya ta sanar da buɗe ƙofar ta ga masu son zuwa umara. Labaran kenan, sunana Binta Abba Yakasai da na karanto nake cewa a huta lafiya.